An bankaɗo ashe saboda shinkafa G-Fresh ya saki Maryam Yola. Bana ya kira ruwan dafa kansa da mai bakin kis. A halin yanzu fa G-Fresh Kano State Material an tona masa asiri bayan da aka gane cewa fa ya saki Maryam Yola ne sakamakon shinkafan basmati. Lalle wannan abu ya karaɗe shafukan sada zumunta a halin yanzu, inda ake ta cewa to ai da an san saboda shinkafa ne, yunwa ce ta jawo haka, da an taimaka masa da kayan abinci. To dai a halin yanzu Arfat Yola, ɗaya daga cikin mutanen da suke goyon bayan Maryam Yola, su ne suka fara tona wannan asiri, inda suka bayyana wa duniya cewa abin da G-Fresh ya wa 'yar uwarsu kwata-kwata bai kyauta ba. To a halin yanzu kuma daga nan za mu kawo muku labarin yadda Bana ya kira ruwan dafa kansa da kuma mai bakin kis. A halin yanzu dai Bana ya ɓaro ruwa, inda ake jiran zazzafan martani da mai bakin kis za ta bashi, inda aka ji yana zaginta kan cewa za ta yi aure, inda yake caccakanta kan irin fitsara da ta yi ta yi a baya. To masu sauraro, ku gane wa idonku.
Da ni ya tambaye ni, "Khadija, menene damuwarki?" Babbar damuwata ita ce maraici. Na taso bani da uba. Lokacin da zan kai shekara kamar 10 mahaifina ya rasu. Kun ga ban san daɗin uba ba kamar yadda ragowar mutane suka taso da uba. Na zo midiya, ko me nake ba wanda ya taɓa zama da ni. Me damuwarki? Me matsalarki? Duk ba wanda ya sani, kawai ana gani na ne ina abu, ana min kallon mahaukaciya. Wasu daga cikin mutane su ne min kallon karuwa, wasu su ce min jahila, wasu su ce min karya. Duk na yi haƙuri. Ita damar rayuwa idan ka yi haƙuri Allah na tare da kai. Tabbas wata kalmar in aka gaya min ta neman zafi, bana jin daɗi. Amma sai in yi kamar bata daman ba. Wani mutumin ban taka mai ba, ban zuban mai ba, ya gaya min kalmar da ransa yake so. Karuwa, karya, jaka, jahila. Bayan baka zauna da ni ba ka ji me damuwa ta. Kai ƙarshe a gidanku kana da
To, jama'a, akwai wata kalma da Bature yake cewa "You never see anything", ma'ana baki ga komai ba. Ai it's too early ma ki fara irin waɗannan koke-koke da maganganu. Ai mu mun san za a zo wannan gurin, amma mu ni a tunanina ba yanzu ne za a zo wannan gurin ba. Wallahi wallahi duk mace da take bariki, na rantse da Allah ƙarshen ta ba zai kyau ba, wallahi tallahi. Kuma bari na faɗa muku jama'a, tun da nake social media ban taɓa ganin fitsararriya mara kunya wanda zagi ya zauna a bakinta kamar karatun Kur'ani irin wannan baiwar Allah ba. Wallahi tallahi na rantse da Allah ba ni da matsala da ita ko kaɗan, bana jin haushinta. Amma tun da nake media ban taɓa ganin mace wacce ta ɗauki ashar kamar karatu wallahi kamar wannan baiwar Allah ba. Kina maganar maraici, ke marainiya ce tun kina shekara 10. Akwai waɗanda tun da suka taso ma ba su ma san iyayensu, suna jarirai iyayensu uwa da uba suka mutu. Kin ga ƙarshen maraici kenan. To su ma suna zuwa islamiyya su haddace, su je su zama hafizai, kuma su je gidajen mazajensu su zauna. Ai bariki babu riba. Social media da kike gani, ko mu da kika gan mu maza, kin ga dai namiji kusan haƙƙi ne akan namiji ya je ya nemi sana'a, kuma dole ya zama dole ma ta fuskar addini kana namiji ka je ka nemi abin yi. To mu da kika ga muna media, wallahi rashin sana'a rashin abin yi ne. Na rantse da Allah idan muna da takamaiman abin yi ba za mu fito media ba wallahi, sai dai kawai mu zo mu yi zallan gwagwarmaya. Duk abin da za mu faɗa sai dai mu yi attacking na gwamnati direct, babu tsoro, saboda muna da abin yi. Amma kullum idan za mu yi bidiyo muna shakku, muna ɗarɗar, muna tsoron idan muka mutu me za mu gaya wa Allah. Balle ke ba kya nadama. Duk kai ni fa tun da nake fa na rantse da Allah Bahaushiya dai da take magana da Hausa ban taɓa ganin marasa kunya irin ki ba. Kin fito kina maganar maraici, ke marainiya ce. Marayu sun fi biliyan nawa a rayuwa. Wannan ba hujja ba ce. Kawai abin da muke so da ke shine in dai wannan koke-koke da gaske kike yi, to ai ke ai baki ma makara ba ai. Wallahi baki makara ba. Ki koma ga Allah direct, ba maganar wani inda inda. Kuma ko midiyan zaki me na zage-zage, ki midiyan ki mana, ki tallace-tallacen ki, akwai kasuwanci, akwai business.
Kin ma faɗa kin ce kin mallaki gida, duk da ma dai ba mu san ta wace hanya kika mallaka ba, wannan ya rage naki. Amma ai kina da access da zaki zama mutuniyar kanki. Wallahi na rantse da Allah, Khadija, da a ce na tsatsiya ke, wallahi da kin samu mijin aure, wallahi. Amma ina da an yi magana yanzu haka, da zaki kalli bidiyon nan, zaki yi wa magana ta mummunar fahimta, ki zo ki ce zaki kafe ni. In kin fasa kafe ni, Allah ya tsine miki albarka. Bari mu faɗa miki wata magana ki ji. Ke ce baki da wayo, ke ce da kikiya. Wallahi tallahi, mu duk ɗan social media da ya riƙa, wallahi da gangan ma muke yin bidiyo don a zage mu. Mu ai zagi ma a gurin mu riba ce, kin gane? So saboda haka ki sani, maganar maraici ki ajiye a gefe. Idan za ki focusing akan addininki, ki focusing. Amma wannan rayuwa ba ta da tabbas. Mu da muke maza ma, da muke da options da yawa, mu ma ya muka kare da social media, balle mace? Dududu rayuwar mace nawa take? Yanzu ke ɗin nan baki fi shekara 30 ba highest. Ni yanzu ina shekara 43. Yanzu ni da ke muka tsaya, waye yanayi da tsufa? Wallahi ke ce, kuma na baki shekara 10. So haka bambancin namiji da mace yake. Idan za ki natsu, ki natsu. Wannan rayuwa ba ta da tabbas wallahi.
Family planning, ku zo ku ji. Haba G Fresh, ai daman na riga da na sani, a water cannot be a tamarind without a useless. Ruwa ba ta sami banza. G Fresh, haba, what is a basmati rice? Daman ai Sadiya, she have already say, ta ce wai daman ita ta gina ka, ita ta raya ka. I say daman because of vegetable and basmati rice you release your woman. Haba, haba G Fresh, where is your economic of behavior, G Fresh? Fi sabilillahi wa rasuli, menene a shinkafa, G Fresh? Aure sunna. Ashe yanzu kenan mu ma in zamu dafa ma basmati rice zaka sai ka zo ka ɗauki Maryam. To wallahi kai da ganin basmati rice har abada. Sadiya, ki je ki ciyar da shi, ki shayar da shi. Haba, that's why I releasing on Sadiya Haruna. I know that she is a mother of inheritance of who no eating. Ashe daman ciyar da kai take. Allah ya isa mai family plan.
Kannywood ‘yan uwanki su suke ɓata muku suna. A nan mamanayen cikin ku za su fito suna kuka wiwi su ce 3,000, 5,000 haka nan ake biyan ku. To kin ga ba ta yadda yau malamin nan zai zo ya ga kin yi masallaci more than 10 million. Sannan in ya ce miki haka, kar ma ranki ya ɓace. Ke dai ba kin san inda kika samu kuɗin ki ba. Take heart, ki kwantar da hankalinki. In kuɗinki halal kika samu, Allah zai baki ladanki. In ma kin san inda kika samu kuɗinki, duk ke da ubangijinki ne. Kai kuma malamin nan, ko ba komai ya kamata ka ɗan yi wa abun ɗin sutura. Ya za ka fito kere kere ka kama mutum ka ce wai da kuɗin iskanci da kuɗin fasikanci? Subhanallahi. Naga iskancin nan fa babu wanda baya yi. Kuma ko kai ne yau aka taya ka da 100,000, kuma na san zaka je, because you look broke and poverty, bitch. Zaka je iskancin nan, kowa yana yi. Kawai a iskancin ma akwai wanda Allah ya ce za su samu kuɗin. Akwai ga su Munirat Abdulsalam, shekara dubu nawa take iskancin, yau ko 50,000 na kanta Munirat bata da shi. So kuma gode Allah, in ma shi kuke samun kuɗi ma, ku ɗaga hannu ku gode wa Allah, because before you dubbannin mutane sun yi ba su samu ba, kuma dubbanni yanzu suna
Idan har za ka yi judging ɗina ne based on my post, ko kana bin rayuwa na, you are trying to get me based on my post, you will know nothing about me.
Allah.
You understand?
Wallahi, wallahi, wallahi.
Yawa, ni kawai content ɗina, abubuwa na nake yi, in saka talla na, in je bara in yi business ɗina, in cire kuɗi na, shikenan.
Wallahi. Wallahi.
So duk wata abubuwa da za a ji wasu dramas.
No, my personal life.
Yanda uwar gidana take magana a nan gurin, kuma rabin raina, yana ƙara sa mini respecting ɗinta, soyayyarta, ƙaunarta. Kai, ban san me zan ce ba. Ta riga ta zama rabin raina. Ina respecting ɗinta, amma irin yana ƙara mini, yana ci gaba da ƙara mini, ƙara mini, ƙara mini, ƙara mini, kun gane? Sannan ina son tura wannan warning ɗin duk wani wanda kun ga, musamman da wannan interview ɗin ya fita jiya, in ce muku wannan interview ɗin jiya da ta fita, uwar gidana da Ali Jita, wasu suna ta min DM, da masu mini DM da masu mini magana ta WhatsApp. Wallahi duk wani wanda ya ƙara mini magana ya ce wai wallahi target take ɗinka, za ta cuce ka, na rantse da Allah yana kafe shi. Duk wanda ya ƙara cewa targeting ɗina take, za ta min kaza, za ta min kaza, ku ƙyale ni. Ni ba yaro ba ne ba.
Duk kuma wanda ya ƙara min irin wannan abun, wallahi sai na kafe shi da account ɗin shi da in DM ne ka mini, sai na kafe DM ɗin. In WhatsApp ka mini, sai na kafe DP ɗin hotonka na WhatsApp ɗin. Saboda ana ta ce mini so take ta using ɗinka, so take ta passing time da kai, so take ta yi wani ɗan wannan da kai, saboda idan mutane ne, ba san gaskiya take maka ba, saboda mutane ne take nuna tana son ka waye. Maganganun masu yawa. Ni na san tana so na, ni na san tana so na. Ni a zamantakewata da rayuwata, ni na san tana so na. Saɓani kuma ba inda ba a samun shi, kuma mun insha Allahu rabbu mun gama.